Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 19. Cikin ladabi Muktar ya gaida Inna, ita kuma tana amsa cikin yanayinta na kowane lokaci. Bayan sun gaisa ta ci gaba da faɗin, haka kuma wannan abu ya faru? A haka tafiya ta zo muku? Muktar ya sake sassauta murya ce, Inna ai rahamar Ubangiji ce da kuma addu'o'in da kuke mana. Shi yasa ma har na dawo. Kuma na to in roƙe ku da ku ƙare mana addu'a akan wadda kuke mana. Daga nan kuma in cika alƙawarin da na yi wa Ubangiji sanda nake cikin dajin nan. Na yi alƙawarin idan har ya sake dawo da ni gaban ku ina raye, to zan gina masallacin Juma'a tare da makaranta don karantar da Alƙur'ani mai girma. Tsawon lokaci tana sauraron bayanin da yake mata. Da ya gama ta yi mishi addu'ar Ubangiji ya bashi ikon kammala wannan aikin da zai fara, kuma ta yi mishi nasiha da ta sanya Muktar ya rinka share gumi, don kuwa hannunka mai sanda take mai. Kan asirinsa da Titi ta tona na cewar ɗanta nashi ne. Ku yi haƙuri Inna, da yarda Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Muna nan baban Lungu ya zo, ya tsaya a ƙofar falon Inna ya ce, Muktar yana ciki ne? Da sauri ya amsa, eh, gani baba. To gara dai ka hanzarta ka fito, don kuwa dattawan unguwar nan suna nan sun taru a falon Alhaji, suna son su gaisa da kai. Cikin ladabi ya amsa da to baba, ga nan fitowa. Bayan fitar shi Muktar ya ce da Inna zan je mu gaisa da su. Ta ce to. Ya fita, ni kam a nan gurin Inna na karya muna yar hira. Na lura kuma kamar ta ƙara tarairaya ta. Zainab suka sake shigowa, na ce musu mu je ku raka ni in gaida mutanen gida. Sai da na gama gaida mutanen gidan, babu sashen da ban je ba sai namu. Shi ma dan na ga abokan Muktar sun fara cika shi ne, duk da cewar shi ɗin yana wajen su baba, sannan na iso wurin. Antina tana ciki tana magana da masu aikinta guda biyu, da alama umarni take ba su. Na ƙara sacen cikin ɗakinta da gudu, na yi tsalle na faɗa kan gadonta ina cewa wayyo ni Badi'atu, na yi kewar gadon antina mai daɗi. Sai ta tsaya tana kallo na tare da salati. Wato ke dai har yanzu ba za ki yi hankali ba ko? Ba za ki daina tsalle akan gado ba. Na ce anta Allah akan wannan ne kawai nake yi. Ta zauna bakin gadon, na matso jikinta na filo da cinyarta. Duk da ƙaton cikin da ke jikinta. Tana kallo na cikin murmushi da fara'a, mai nuna alamar farin cikinta. Ta ce, "Oh, Allah da ya rufa mana asiri Badi'atu, ya dawo mana da Muktar." Na yi murmushi na ce, Muktar ya dawo anti. Taimake nake gaya min me zan mishi ya so ni. So nake in mallake shi ni kaɗai. Ta saki wani lallausan murmushi ta ce, bayan wanda yake miki? Ai anti ni ina jin tsoron al'amarin Muktar. Zuwa na gidan shi ban san adadin 'yan matan shi da na gani ba. Ta ce, to ai yayi babansa alƙawarin bari. Na kuma san zai matuƙar kiyayewa idan har ba ke ce kika ingiza shi ya koma ba. Dan ke ma abin haushin ki yana da yawa. In ba haka ba da Muktar bai samu jarumtaka da zai riƙa kawo 'yan matan shi akan idonki ba. Kina da kyau na jan hankalin ɗa namiji. Badi'atu kin iya girki, kin iya kwalliya. Idan kika kyautata mishi kika tareraye shi, kika jawo shi a jikinki, kika mallaka mishi kanki, kika yi amfani da hikima tare da hila irin wadda Allah ya bamu. Ba na zaton Muktar zai ci gaba da kallon wasu matan bayan ya san ke ɗin tashi ce. Ban fi amince da aurenki gare shi ba, duk da na san irin ƙiyayyar da yake miki. Sai dan na san idan har aka bar ku gida ɗaya ku biyu, to duk tsiyarsa sai ya shiga hannunki. Tunda dole idon shi zai ganin mishi kyanki. Tsawon lokaci tana bayyana min dalilanta na son aure na da Muktar. Ta tashi za ta fita don ganin aikin da ake yi, na bi ta zuwa kicin ɗin. Girke-girken da ake yi kamar na gidan biki. Daga inda muke muna jin hayaniyar jama'a, alamar dai gidan a cike yake. Na ce, "O ni yasu, ina jin har yanzu fa Muktar bai karya ba." Anta ta ce, to ai laifinki ne. Ke ma kin san daɗewar da Muktar ya bai zo gida ba. Ga kuma wannan abin da ya same shi, ai dole ne ya gamu da jama'a. Ina taya anta aiki tana min faɗa. Nan gaba komi sammako ki tabbatar kin shirya mijinki abin karyawa, har ma ki tanadar masa a food flask ya tafi da shi. Na ce to. Muktar bai samu shigowa wajen anta ba sai bayan sallar isha. Ya shigo kanshi babu hula, yar ciki da wando ne kawai a jikin shi. Da ganin shi ka san a gajiye yake. Anti ta ce, sannu Muktar, yau dai kam ka sha magana. Ya yi murmushi kawai, ya shiga gaishe ta tana amsawa. Suna gama gaisuwa bata bari wata magana ta shigo ba, ta ce gara ka je wajen ku Muktar ka samu ka huta. Bai yi musu ba ya ce to. Yana fita ta ce min tashi in bi shi. Ta ƙara da faɗin akwai gashasshiyar kaza a kicin ki ɗaukar muku. Na tashi na ce sai da safe. Zan fita ta ce zo Badi'atu. Je ki cikin wancan kit ɗin. Akwai sauran abin nan da 'yar Sakkwato ta kawo min, ki ɗauka ki sha. Dama ana sha awa 2 ne kafin lokacin.
Bata ƙarasa ba kunya ta kama ni, na ce kai anti, ki bar shi kawai. Abin da ma bai gama warkewa ba tukunna. Ta galla min harara ta ce sakarya. Na yi murmushi kawai na fita na batta. Na samu Muktar a falo zaune shiru. Falon ya matuƙar burge ni, kamar ban taɓa sanin kayan da aka jera min ba. Wanda duka antina ce ta yi min, duk da cewar Muktar ya ce ya hutar da ita, amma bata amince ba. Na kalle shi cikin sakin fuska na ce gajiya ko? Ko kuma yunwa? Ko hannun naka ka fama? Ya yi murmushi ce matata nake son gani, in gaya mata ina da matsala. Na je na zauna kusa da shi, na buɗe kazar da na zo da ita. Kallon da yawa kazar ya tabbatar min da cewar yana buƙatar ta. Na shiga yagarta ina bashi har sai da ya ce min ya ƙoshi. Na miƙa mishi ruwa mai sanyi ya sha, ya yi hamdala. Sannan na tambaye shi za ka yi wanka ne? Ko sai na ji matsalar taka? Ya ce zan yi wanka dai. Na shiga na haɗa mishi ruwan wanka. Ya gama ya fito ba tare da ya shafa mai ba kawai ya sa rigar baccinsa. Ya fito ya same ni a falo na, na ce mu je wajenka ko? Sai ya ɗaga kafaɗinsa alamar duk ɗaya ne. Na wuce ya biyo ni, dama kuma na riga na feshe ko ina da turare, sai ƙamshi ke tashi. Muna zaune a falon shi na ce menene abin da kake son ka gaya min? Ya ɗan kalle ni a hankali, ina son Badi'atu, ina kuma son in ƙara son ki. Sai dai tsoro nake ji. Idan na tuna yadda kika riƙa azabtar da ni ta hanyar hana ni jikinki. Yanzu kuma da saki jiki, in kika min rowar kanki ya zan yi? Kin san an ce wai sa rai da ci shi yake kawo yunwa. Na ce um. Wato kana tuna abin da na maka har kana tsoro na, amma kai baka tuna irin wanda kai min. Ya ɗan yi murmushi, ya ce ni in kin ga ina da kuzarin yi miki tsiya, ai na ga kina min ne, shine nake miki ki ji inda daɗi. Amma in na san kina son gani na kusa da ke Badi'atu, ai sai kawai in kwantar da hankali na in sha gara. Na yi murmushin jin maganar shi, na ce Muktar ban sake hana maka jikina tunda kana so. Ya miƙo hannu zai taɓa ni, na yi carab na riƙe hannun nasa ina faɗin bari sai ka warke. Da sauri ya ce ai na warke Badi'atu, babu abin da ba zan iya da hannun nan ba. Kin gani? Ya jawo ni yana ƙoƙarin cusa hannunsa a cikin rigata. Ban sanya aka yi ba, sai jin shi ne kawai ya sure ni ya yi hanyar ɗakinsa da ni. Ba ka fa da lafiya Muktar, hannunka. Abin da na ce da shi kenan lokacin da na ga wasan nashi ya wuce inda nake zato. Duk da ƙoƙarin da na yi na in zama jaruma, bar Muktar yadda yake so da ni, kasa haƙuri nai. Ni kan ban gane bambancin yau da na ranar da ya kawar da budurci na ba. Don haka duk da ban nemi hana shi biyan buƙatar shi ba, amma ya sha mita, ƙorafi da kuma roƙo. Yana maƙale a jikin shi bayan ya gama biyan buƙatarsa. Yana min sambatu yana faɗin wasu maganganu da bai kamata in faɗe su wani ya ji ba. A haka bacci ya ɗauke ni, wani irin nauyin bacci mai nutsuwa. Ban farka ba sai da Muktar ya tashe ni. Har ya yi wanka ya yi kwalliya, yana sanye da wando chinos baƙi, rigar jikinsa short sleeve ce, light brown. Ga kanshi saisaye irin askin dai da ya saba yi. Sai ƙamshi yake yi, ya yi kyau matuƙa. Na ɓata fuska na ce la, shi ne ka tashi kai sallah ka bar ni a kwance? Ya yi murmushi ya zaunar da ni, shi ma ya zauna muna fuskantar juna. Na tashe ki Badi'atu biki ji ba ne. Sai na ga bari in ƙyale ki ki ƙara, don na san baccin gajiyar abin nan ne. Na yi sauri na rufe idona da tafukan hannuna. Shi kuma ya miƙe tsaye yana faɗin na zuba miki ruwan wanka. Zan je gurin su baba. Na san da kyar zan iya shigowa da wuri. Idan kin gama sai ki je ki gaida su baba sabuwa da sauri ki dawo. Kin san yau za mu koma ko? Na ce to. Na gama shirya cikin wata atamfa Holland mai ruwan mallo, zani da riga da ɗan kwali. Ta yi min kyau ƙwarai, na nufi sashen ina su Wasila na gaishe ta. Tun daga nan na san Muktar ya yi rabon tsaraba, saboda yadda na ga kaya jibge akan kujerarta. Na san na ‘yan uwanta ne da ke nesa. Bayan na gaishe ta nan na zauna na karya, na kuma gaya mata zan je in gaida baba sabuwa. Ta ce to in gaishe su. A falon antina ma na samu tana aikin rabon tsaraba gidan makwabta. Na gaishe ta, sannan na jawo jakata da na tara an shigo min da ita. Na buɗe na ciro lesuka guda biyu iri ɗaya. Na haɗa da atamfofin Holland su ma biyu iri ɗaya. Na ce anti wannan naki ne da na inna su Wasila. Turarurruka guda uku baba babba, baba ƙarami da baban lungu. Leshin nan guda biyu kuma Hajiya Murja da baba sabuwa. Amma baba sabuwa zan haɗa mata da wannan atamfar, ita da baba ƙarama amaryarta. Shi ma baban gidansu turare. Ga sauran kayan da ke cikin jakan nan, ke kika san wanda ya kamata ki raba a cikin gidan nan. Anta ta yi murna, ta yi ta sanya mana albarka ni da Muktar. Na kama hannun Zainab da Laba suka rako ni gidan su Gali. Tun da na shiga gidan na soma gamuwa da oyoyo wurin yara, har muka iso falon baba sabuwa. Na yi sallama ta amsa, na shiga suka biyo ni kowa da abin da yake gaya min. Na ce to ku yi shiru, ku yi shiru ku je. Suka dakata, Na ce, Amir, maza ka je ka kira min Usaina ku zo tare. Yaron ya fita da gudu suka dawo tare. Anti, sannu da zuwa. Ina goge babu ƙarama ɗaki ne ban san kin zo ba. Na yi murmushi na ce, ni ma yanzu nan na shigo Usaina. Na buɗe jakata na ɗebo kuɗin da ban san yawansu ba. Na bata na ce, maza ki kai su kantin Garba, kowa ki siya masa abin da yake so. Ta ce to, ku zo mu je. Dukansu suka bi ta da gudu. Lokacin ne na amsa sanin da zuwan da babu sabuwa ke mun. Na kuma kalli budurwar da ke kwance. Muna haɗa ido ta saki murmushi ta kuma tashi zaune. Sannu da zuwa. Baba Sabuwa ta ce, Badi'atu karki amsa mata. Babu yadda ban yi da ita ta je ta gaida mijinki ba, kin ganta nan ƙememe ta ƙi zuwa. Cikin shagwaba take magana, in na cewa fa ne sai idan an sallamo shi ya koma gida. Ni ma na ce to shikenan, ran da kika zo gidan kika gaishe shi na huce, sai in amsa gaisuwar taki. Gaba ɗaya muka yi murmushi. To daure ki kira min Lare ta kawo Badi'ata abin karyawa. Abin da na ji Baba Sabuwa ta ce mata kenan. Ta ce zan ma kawo mata. Sai ta miƙe tana tafiya cikin wani irin yanayi na lanƙwasa da iya taku. Sai dai da gani ka san ba koyo tai ba, halitta ne. Ni kam lalacewa ne wajen kallonta, don kyawun yarinyar ya wuce a tsaya bayani. Ta dawo ta ajiye kayan a gabana, ta tsuguna tana shirya min. Na ce kaɗan za ki samun, na riga na karya. Ta jiyo ta kalli Baba Sabo ta ce in kin ji wai kaɗan za ta ci. Baba ta yi murmushi ta ce zuba mata kaɗan, ai ba baƙuwa ba ce. Bayan ta zuba min ta koma jikin Baba ta kwanta, tana cewa ni ma idan na zo gidanku kaɗan za ki zuba min. Kafin in ba ta amsa Gali ya sallama ya shigo, ya tsuguna gefe ɗaya, gani Umma. Ta ɗan sha mur kaɗan kafin ta yi magana. Har yanzu baka je ka siyo maganin Nuwairan ba? Cikin ladabi ya amsa, yanzu zan siyo. Ya miƙe, bari in dawo sai mu gaisa Badi'atu. Na ce to. Sai a lokacin muka gaisa da Baba. Muna hira mutanen gidan suka zo muka gaisa. Na kawo tsaraba da na zo musu da ita na bata. Ta yi ta sa mana albarka ne da Muktar. Tana faɗin jiya da daddare Muktar ya lulluɓe mu da aiken kaya da kuɗi. Ke kuma yanzu ga naki. Nuwaira ta ce ina ai kyautar miji daban, ta mata ma daban. A'a, duk ɗaya ne, ji Baba Sabuwa. Ne ka murmushi ne. Sai Gagali ya dawo ya ba su magunguna. Sannan ya ce mu je in kai ki gida Badi'atu. Na ce to. Na yi masa sallama muka fito ni da Gali. Har muka iso bai ce min komai ba, alama dai yana da 'yar matsala. Muna shigowa falo na muka tarar da Muktar yana kimtsa wurin, alamar ya gama shirin tafiya. Gali ya ja tsaki yana zama yana faɗin ni ma dai yau zan bar garin nan. Muktar ya ce haba Gali, yau fa Juma'a, ka bari jibi Lahadi mana sai ka tafi. Gali ya ce a'a, tafiya kawai zan yi. Kai ma ka san idan sakariyar yarinya na tana gidan nan shikenan ni ban da wani sauran hutu. Muktar ya ce to me aka maka na rashin hutu? Gali ya ja tsaki. Yanzu nan daga siyo mata magani fa na dawo. Jiya da daddare kuwa ƙarfe 1 Umma ta sa aka tashe ni. Wai cikinta yana ciwo in je in ɗauko masa likita. Na je na kawo shi. Tunda na shiga na tarar tana kuka. Wai Umma tana fyace mata majina. Na fito na tsaya a tsakar gida kuma dan kar takaici ya sa ni yin magana, Umma ta ci mutunci na. Ni kam dariya ne jin bayanin Gali. Yanzu ne kuma na ƙara gane wace ce Nuwaira. Muktar ya kalle shi ya ce wai kai har yanzu kana nan akan ba za ka aure ta ba? Gali ya ce haba Muktar. Ai ni idan na auri yarinyar nan kuma shikenan na ga ta kaina. Idan na fita gurin aiki in yi aiki, in na dawo gida kuma in lalace wajen tarairayarta. Tunda ita dai kowane lokaci a kwance take a jikin Umma. Ni har mamakin ma yadda aka yi ta karatu nake. Dan idan tana turanci sai kai zaton a Turai ta girma. Kuma baka san abin da ya fi komai ɓata min rai ba. Wai tafiyan nan da na yi, dubi irin abin da ya same mu. Amma bata samu damar buɗe baki ta ce min ashe abin da ya same ku kenan ba, Allah ya kiyaye. To ko kalmar sannu ma bata haɗa ni da ita ba. Amma ni kaga cikin dare an katse min bacci saboda ita. Ni yanzu addu'a nake, Allah ya taimake ni takardun tafiya kwas ɗin na Ingila su fito kafin su sake tayar da magana aure. Idan ko na samu na tafi sai sun gaji da jira na sun aurar da ita kafin in dawo ƙasar nan. Muktar ya ce to ka san dai iyayenmu ba abokan wasanmu ba ne ko? Gali ya ce eh na sani. Ya tashi zai fita yana faɗin Badi'atu ki shirya abincin dare da ni dan a gidanku zan kwana. Da sauri Muktar ya ce a'a ai babu gurin kwananka a gidanmu dan amarci muke yi. Ba kuma za ka zo ka takura mana ba. Gali ya tuntsire da dariya ce ai kun makara tun daga abokan auren ku nan tun wata 4 da suka wuce duk sun haihu. Matar Umar ma jiya ta haifi ya mace. Sai da muka yi sallama da dukkan mutanen gida sannan muka shiga falon Baba Babba ni da Muktar. Muna zaune a ƙasa cikin ladabi. Baba yana kan kujera. Na kalle shi ba tare da ya san na kalle shi ba. Cikin zuciyata na ce oh wai har baba ya murmure daga masifaffiyar rama da ta same shi. Ya gama amsa gaisuwar mu sannan ya ɗora da Allah ya muku albarka. Badi'atu ku yi haƙuri da juna kun ji, ku zauna lafiya.
Allah kuma ya albarkace ku da samun zuri'a ɗayyiba, wanda za su zamo masu biyayya a gare ku, kamar yadda kuma kuka yi biyayya a gare mu. Muktar ne kawai ya ce amin. Sannan ya ci gaba da faɗin, Muktar ya miki bayanin ya bayar da aikin gina masallacin Juma'a tare da makaranta ko? Na ce eh baba. Ya ce to kuma ya ce in shirya, tunda Nafi'u zai fara hutu a satin nan, sai ya min rakiya zuwa Jidda don a duba lafiyata, saboda hawan jinin da aka ce ina da shi. Don mu bamu taɓa sanin akwai shi ɗin ba sai lokacin. Na ce to baba, Allah ya da'a da ku lafiya. Muna shirin tashi kenan sai ga Uzairu. Ya gaida baba, ya zauna yana ‘yan soshe-soshe. Baba ya ce lafiya dai Uzairu? Uzairu ya ce lafiya baba, yaya Muktar nake son ya gani, dan ƙauyen da suka tura ni. Sai kuma ya yi shiru yana ɗan sauraro. Baba ya murmushi ya ce ya ƙara ganin ka kenan. Muka yi sallama da baba muka fito. Uzairu ya buɗe Muktar ƙofa ya shiga, bayan ya zauna ya rufe mishi. Ya kalle shi yana murmushi, ya ce da ma antinka ka buɗe ƙofar sai ka fi samun wani abu. Dan ni kaina yanzu ina jin ko asi ba ni da shi. A jakarta ma na samu kuɗin da na baka ka je ka shawo mana mai a motar nan. Uzairu ya kalle ni yana murmushin sakarci, ya ce antin ce yau muzurai take min. Laifi kai mata ne, Muktar ya faɗa yana ƙoƙarin tayar da motar. Ya ce eh to, ni kuma ban yi laifin ba dai na tuba. Muktar ya dariya, ya ce to ni ma na taya ka tuban Uzairu, ta yi haƙuri ta ganka. Sai ya dawo wurina yana murmushi. Allah anti yau zan je so ba in kai miki saƙon. Jiya ne aiki ya min yawa. Na watsa mai harara ina faɗin eh da dai ban san irin alƙawarin ka ba ne, tunda ka ce za ka yi azumi ma ba kai ba. Da sauri ya ce na yi, shi ma ya Muktar ya san na yi azumi 30 lokacin yana asibiti. Tun washe garin dawowar shi na fara. Na ce to shi kenan. Ungo, na miƙa mashi bandar ɗayan 200 guda ɗaya. Na ya shiga godiya na faɗin Allah ya ƙara girma. Muktar kuma ya ja mota muna tafiya yana dariya yadda Uzairu ya rungumi kuɗin. Ya ce kai, Uzairu na da son kuɗi. Sauƙin abun ma dai jarumi ne, yana iya neman su. Sai da muka biya muka yi wa matar Umar barka sannan muka wuce. Muna isa gida suka tarye mu cikin murna. Daniel ya kawo Muktar littafi mai ɗauke da sunayen mutanen da suka zo baya nan. Da daddare ganin yawan mutanen da ke tare da shi ne wanka, sai kawai ne kwanciya ta a ɗakina. Wajen 10:30 Muktar ya shigo ɗakin cikin shirin kwanciya. Yana ɗora kafaɗarsa ya jawo ni jikin shi ya ɗora bakinsa kan dukiyar Fulani na ɗaya, hannunsa mai lafiyar kuma yana kan ɗayan. Yayin da ya rungume ni da hannunsa mai bandeji, gaba ɗaya ya kiɗima ni. Na kasa tsayuwa wuri ɗaya, sai ‘yan zille-zille nake ina ba shi haƙuri. Da kyar na samu ya sake ni. Yana kallo na cikin murmushi. Na ce gaskiya Muktar yau kam a'a. Ya yi murmushin shagwaɓa yana faɗin ki yi haƙuri Badi'atu, ni kam eh. Zan yi magana ya ƙara ƙanƙame ni a jikinsa. Haba Badi'atu, kar ki zama raguwa mana. Na ce to a'a, kullum dai? Ya ce eh mana, in dai na ga zan iya. Zo ki ji. Ya fara ƙoƙarin janyo ni mu fuskanci juna yana faɗin kin san dai juya miji baya ba kyau ko? Na ce to jiyo nan ki gani. Da haka ya shawo kaina na haƙura na bashi haɗin kai. Watanni 6 da dawowar Muktar, yana zaune gaban madubi ina shafa mai tare da kallon ƙaton cikin da ke gabana. Muktar ya fito ban ɗakin da ke ɗakin yana goge hannun shi da tawul. Ƙananan kayana da na jiƙa a ciki ya wanke min. Ya kalle ni ya ce Badi'atu anya cikin nan ku bai wuce lissafin da muke mishi ba? Ni ma na kalle shi na ce to kai a ganin ka ya kai nawa? Ya ɗan karkata kai ya ƙara kallon shi. Wata 8. Na yi murmushi na ce to kai kuma watan ka nawa da dawowa? 6. Na ce ato. Sai ya miƙo min riga. Yana sawa ya karɓi tawul ɗin da nake ɗaure da shi ya mayar mazauninsa. Yana dawa na ce Muktar, satin nan ne fa bikin Asma'u Adam. Nan da na ya sha mur. Ya ce ai ko babu inda zaki je yanzu da wannan cikin. Ke kin ga kanki kuwa? Za ni ɗaurin aure, anti za ta je musu biki. Shikenan ai ya wadatar. Ban yi magana ba, na dai zo ɓaro baki alamar ban ji daɗi ba. Ya kalle ni yana tambaya ta, ga jakarki ko in riƙe miki? Na daɗa turo baki ina faɗin a'a ba na abata. A asibiti muka nufa yin scanning saboda Dr. Lami ta ce bata gane kan awon da take min ba. Ina kwance kan gadon asibiti ana ta goga min wani abu a cikina. Likitoci biyu tare da Dr. Lami suna ƙoƙarin gano abin da kwamfuta take nuna musu. Tsawon lokaci suna ƙoƙari kafin suka tsaya. Ɗaya daga cikinsu ya ce ‘yan biyu ne, dukansu maza. Sai dai ɗaya daga cikinsu hannu uku ne da shi. Ɗayan kuwa cewa ya a'a, shi wannan ɗayan a gani na zaman kanshi yake. ‘Yan biyu ne da kuma hannu ɗaya daban. A'a, ikon Allah. Ɗa da hannu uku ko kuma wani hannun daban. To fa, to ko menene? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.